Barka da zuwa Aljannar Duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. A yau ni ne zan ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ku kasance da mu a cikin wannan channel ɗin mai suna Aljannar Duniya TV domin ci gaba da jin wannan ƙasaitaccen labarin. Mun gode.
Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na 13. Ana gobe za mu koma Abuja. Na bar Aisha da Jawad za su gidan wata ƙanwa oga. Na nufi gidan kakana marigayi Liman, inda nake tsammanin zan samu labarin ‘yar uwata Atika. Na tambayi inna, ta ce ta yi aure kawai. Shi ma baban haka ya ce, wai ‘ya'yanta uku sun ƙi su ce a raka ni gidanta. Haka shi ma ya Awwal, wai ina ruwana sai na ji kwakwam. Ita inna tun zuwan mu, wato inna Atika, ta kasa sakewa a gidan, ta hana kanta sukuni daga ɗaki sai ɗaki. To shin me ke faruwa? Shin wane ne Tahir kuma wane ne Bello Waziri Ƙaraye? Ya kamata mu waiwayi asalinsu ko na ɗan takaitaccen lokaci ne, sannan kuma mu ɗora da abubuwan da suka faru bayan Atina ta bar ƙauyen Ƙaraye har zuwa yanzu. Asalin Tahir da Bello. Usman Ƙaraye ya gaji sarauta ne tun iyaye da kakanni. A lokacin duniya na kwance, mulkinsa a garin mulki ne na adalci da rangwame. Matan shi na aure huɗu da ƙwarƙwarori biyar, kenan mata tara ne a gidan shi in ka ɗauke bayi da barori waɗanda ba za su ƙirgu ba. Al'umma garin na ƙaunar shi ƙwarai da gaske saboda tawakkalin shi da kyautayin shi gare su. Maimunatu ne uwar gidan mai martaba wanda ake kira Fulani, ita ma 'yar sarauta ce gaba da baya daga masarautar Kano ta Gaya. Mahaifinta shine sarkin Gaya na uku. Kowa ya san son da mai martaba ke ma Fulanin shi daban yake da na sauran matan shi. The difference is clear, bambancin a bayyane yake. A wurin bikin aurenta ne wazirin shi ya ga Rabi'a ƙanwarta, shi ma ya aura. Rabi'a ita ke bin Maimuna a haihuwa, ba abin da ya raba su. Yadda Maimuna take baka doguwa mai jiki, haka ita ma Rabi'a take. Daga gidan mai martaba zuwa gidan waziri kuwa ba wata tafiya ce mai nisa ba. Maimuna ta fara haifar Tahir, wanda ya zamo ɗan lele a masarautar garin gaba ɗaya. Tun Tahir na ƙanƙanin shi, mutum ne mai kwarjini, karamci da rashin hayaniya, wanda ya siyo mishi ƙauna ta musamman a wurin mahaifinsa. Shekaru 5 bayan haihuwar Tahir, Rabi'a ƙanwar Fulani ta haifi ɗanta Bello. Bello bai ɗibo kamannin kowa ba sai na Maimuna. Kowanne ya san cewa shi suke kama domin ya kwaso yanayinta gaba ɗaya, amma yana yanayi da Tahir, hatta muryar Tahir shigen na Bello ne. Tahir na matuƙar son Bello tun suna yara, ko ina suna tare, sai dai Muhammad Bello ya fi Tahir son shiga jama'a, hakanan ya fi shi karambani. Shi Bello ɗan harka ne, akwai son jama'a da son yin abokai, ba shi da girman kai ko kaɗan, kullum cikin hidima da jama'a yake. 'Ya'yan talakawan garin su ne abokan Bello, very sociable person, yayin da Tahir baya shiga harkar kowa, baya son karambani kuma baya son hayaniya. Tun yana da shekara 5 babu abin da ya kai takarda da biro muhimmanci a wajensa. Shaƙuwar Bello da Tahir abin a jininsu yake. Su kansu iyayen na mamakin yadda Tahir ke sakin jiki da Bello bayan ko ƙannen shi da suke ciki ɗaya baya harka da su kamar Bello. Ƙwarai wannan na da nasaba da kasancewar Bello mutum mai tsananin shiga rai, yana matuƙar girmama yayan shi Tahir ta yadda babu abin da Tahir zai ce yayi shi kuma ya ce a'a. Waɗannan samari guda biyu sun zamo burin iyayensu ta kowane ɓangare. Bin ma'ana su ake mahangen gadar sarauta ta yadda har sunan Tahir ya ɓace sai dai a ce magajin gari. Shi kuma Bello Waziri Mukutar sai ake ce da shi Bello Waziri. Wannan baya nuna an haɗa sunan shi da na uban. A'a, kai tsaye an kira shi Waziri ne. Tahir ya fi Bello kyau nesa ba kusa ba. Bello ya fi Tahir fara'a, faran-faran da harka da jama'a. Shi yasa an kafi sanin Bello da yake ɗan waziri akan Tahir da yake ɗan sarkin gaba ɗaya. Dukansu a Ƙaraye suka yi karatun firamare, sai dai sakandare kowannensu ya ci tashi daban.
Kowanne sai ya bambanta, sai dai duk a cikin garin Kano ne. Ra'ayinsu ya sha bamban da na juna a fannin karatu, domin kowannensu an bar shi ya zaɓi abin da yake so a fannin rayuwa. Shi Bello ba shi da buri kamar ya zama soja, shi kuma Tahir aikin da zai zauna a ofis yake so, kasancewar shi mutum da baya son kwaramniya. Dukansu Allah ya cika masu burinsu. Bello ya samu tafiya makarantar koyon aikin soja ta NDA da ke Jos. Tahir ya samu gurbi a jami'ar Abuja inda yake karatu akan kimiyyar siyasa, wato political science. A makarantar ne ya yi wani aboki wai shi ya hai. Shi ya hai bakatafe ne amma musulmi ɗan asalin garin Zaria. Shakuwarsu da ya hai ta kai har sukan ziyarci gidajen juna. Sau tari ya hai a Ƙaraye yake yin weekend ɗin shi, shi ma Tahir yakan yi kwanaki a gidan su Yahai har suka saba da Balarabe Dango, mahaifin su Yahai. General Dango ya yaba da hankali da nutsuwar Tahir ƙwarai da gaske, ta yadda yake kula da addininsa. Harkan mata da Yahai ke yi shi sam Tahir baya yi, kullum cikin kula da karatun shi da addinin shi yake. Wannan abun ne ya kwaɗaitar da shi akan ya ja Tahir a jiki, nan ko ya ja Tahir a jiki don ya samu ko zai auri watsatsiyar ɗiyar shi Mubina wadda ke karatu a Portugal. Yayi yayi Mubina ta yi aure amma ta ƙi, kullum cewa take tana finding Mr. Right ɗinta ne, domin Mubina akwai son namiji mai kyau duk da kasancewa ta mummunan matar gaske. To amma munin mace in har akwai gyara ai ado ne ga maza, rayuwarta mai tsada ce sosai. Ya tabbata in har ta ga Tahir za ta so shi, don shi a rayuwar shi bai taɓa ganin mutum mai tsari da zubin Tahir ba. Don haka ya ce da Tahir ya kwaso kayan shi daga hostel ya dawo gidan shi, ya ba shi ɗaki kusa da na abokinsa ya hai. Bai yi gaggawar amincewa ba sai da ya shawara da mahaifin shi tukunna, ya ce in har musulmi ne ya zauna da su, ai ba komai ba ne, daman wa ke son kwanan makaranta in ba dan dole ba. Wannan shine mafarin zaman Tahir a gidan su Mubina, wato gidan mahaifinta. Da ya kammala digiri ɗin shi na farko ne Mubina ta zo hutu daga Portugal. Ganinta na farko da Tahir ta rikicewa babanta, ita fa ta ga mijin aure. Mr. Dango ya taushe ta da cewa ta dakata har sai sun mai da Tahir wani tukunna, yadda ba zai iya ƙin amsa buƙatarsu ba, don shi ya san Tahir kamar yunwa cikinsa, mace ba ta gaban shi. A yanzu macen ma irin Mubina kwata-kwata lifestyle nasu ba ɗaya ba ne, ba mamaki in yi mishi magana ta lokacin ya tattara kumatsansa ya koma hostel. Hakan aka yi kuwa, Mr. Dango ya ɗauki nauyin karatun ya hai da Tahir a Success University a Washington Seattle. Bayan kammala digirin shi na biyu, Mr. Dango ya tura Mubina Washington, jami'ar da suke karatun MSc ɗinta akan ƙididdiga, wato accounting, ya kuma danƙa wa Tahir amanarta. Yaya kuwa zai wasa da amanar ubangidan shi? Nan ya shiga kula da Mubina bil haƙƙi tsakanin shi da Allah, tare da dakon ƙoƙarin ganin cewa ya raba ta da harka da kowane namiji. Yana nuna mata illar hakan ga mutuncinta na ƴa mace musulma mai daraja. Ta ce ai ko me nake yi ina yin sa ne saboda kai. Ya ce dan ni akan me to? Ta ce akan son ka da aurenka da nake son na yi a lokacin da na lura kai baka san ma ina yi ba. Tun daga lokacin ta shiga nuna wa Tahir soyayya a fili. Da ya ga abin na gaske ne sai ta lallaba ta da ta bari su kare karatun zai aure ta. Dawowarsu Najeriya ya yi daidai da mutuwan antinsu da ta riƙe su Mubina. Dama mahaifiyarsu tuni ta gudu ta bar babansu tun suna ƙanana saboda dukan da yake mata in ya shawo giya shi ko allurar sojan shi ta motsa. Wannan ne ya sa Mr. Dango tausaya wa su Mubina kuma ya ba su tarbiyya, amma illa shine ya ba su dama kowanne a cikin su yayi abin da ya zaɓa rayuwar shi. Mimi mai bin Mubina a Tanzania take karatun tarihi, shi kuma Yahai ya koma Beijing ɗin China inda ya samu aiki da kamfanin Bill Gates na sana'anta na'ura mai ƙwaƙwalwa. A shekarar ne Mr. Dango ya samar wa Tahir aiki mai tsoka a Foreign Affairs, wanda sadaukar da kai da mai da hankalin shi ya ba shi damammaki daban-daban, wanda har kawo yau yake akan wannan matsayi, wato matsayin babban minista na Foreign Affairs gaba ɗaya da shugaban ƙasa ya yi. Ba don shekarunsa sun kai ba, illa don juriya da jajircewa bisa aiki da gaskiya irin nasa na Tahir. Ya gina babban gida a Abuja, amma Dango ya ce bai dace shiga ba har sai ya yi aure. A can Ƙaraye mai martaba ya buɗe mai wuta, Fulani ma amsa gaisuwar shi ta daina yi, sun ce ya zo ga yarinya an saman mai ‘yar hakimin Kiru, ya shashantar da maganar har ya sa sun ji kunya.
To wannan ne ya tayar da hankalin Tahir har ya doshi Mr. Dango, wato mahaifin Mubina, da maganar matsayin neman shawara, don shi a duniya bai ga yarinyar da ya taɓa ji wai yana so ba, daga na Turai har na nan. Yakan ga dukkan matan yanzu matsayin marasa kamun kai ne, 'yan selling face, tunda duk ya ga yadda suke tafiyar da rayuwarsu suke kuma yi mishi baro-baro daga na Turai har na Afirka. A ganin shi babu kurai, balantana ya kwankwasa ya zaɓi na ƙwarai. Yana son gina rayuwar iyalin shi ne da mace ta gari, kamalalliyar mace da bata ɗauki duniya matsayin gidan hutu da jin daɗi kawai ba, a'a, wadda za ta tsaya tsayin daka waje ɗaya ta yi amfani da lafiyarta, ƙarfinta, kuzarinta, iliminta da addininta wajen tarbiyyantar da kanta da kula da 'ya'yanta, ba ga falalla wadda duniya kaɗai ta sa a gaba ba, tamkar su Mubina kenan. Buɗan bakin Mr. Dango sai cewa ya ai shi tuni ya saman mai mata, ƙanwar shi Mubina, dan bai so ya yi nisa da shi saboda ƙaunar da yake masa. Baya iya wulaƙanta wannan mutum, balantana har ya baɗa mishi ƙasa a ido ya ce baya son jininsa idan ya yi la'akari da yadda ya zama silar dukkanin achievement ɗin shi na rayuwa. Hakanan kuma su Mubina an haɗa kai da sunan Tahir a Zangon Kataf domin an ba da sunan shi ga malamai, don haka ya zamo ba yadda wani kataɓis sai abin da Dango ya ce har aka yi auren. Haƙiƙa bai son Mubina kwata-kwata domin bai son aurenta, sai dai yana son babanta, yana ganin mutuncin Balarabe Dango har yau har gobe, yana ganin shi a matsayin uban gidansa. Duk da cewa a yanzu zai iya siyan aikin mahaifin Mubinan kansa wanda ke aiki da presidency, sai dai ƙin Mubina ya fara gushewa daga ranar da ta ɗauki cikin gudan jininsa abin sonsa, wato Muhammad Jawad. Duk da cewa bayan aurenta ta koma munanan ɗabi'unta na baya wanda Tahir ɗin ya santa da su, kamar bin kyawawan maza da ƙarya da homa tun bayan farawa aikinta a bankin Omega. Haka Mubina sai bayan aurenta da Tahir ta shiga nadama auren da wanda take ganin kidahumi ne, bai san ta kan rayuwa ba, bai kuma san ko shi wane ne ba, yana daidaita kansa da barorin gidansa, yana kuma al'adunsa na ƙauyawa. A ganin Mubina, shekara da shekaru Tahir yana cikin birnin tarayya Abuja, amma wani ba ƙauyen ma ba zai ci irin abin da yake ci ba. Wai kamar a ce mijinta da yake matsayin minista guda tuwo yake ci, kuka yake sha, kuma abokan hirar shi su ne masu shara da goge-gogen gidansa. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne a gare ta, ba kuma ta tare da shi ta wannan fanni, ba kuma tare da shawara da ita ba. Ya faɗa kasuwanci mai gigitarwa, ta kai ta yadda baya ga hannun jari yanzu haka ƙoƙarin buɗe kamfanin shi na ƙashin kansa yake a Rome, wato Italy, domin sarrafa takalman fata na zamani da jakunkuna na mata da maza. Haka a yanzu kamfanin Crystal da ya zuba hannun jari a Portugal cikin birnin Lisbon, jarinsa ya rinjayi na mutane huɗu mamallaka kamfanin, suna neman ya ba su wasu adadin kuɗin ya mallaki kamfanin gaba ɗaya. Yayin da kamfaninsu na saƙa kilishi, wato kafet da ke Canada, a yanzu nashi ne shi kaɗai. Wannan shine abin da ya biyo bayan haihuwar Jawad, kun ji shi. Farkon fara neman Atina da Bello bai daɗe da fara karatu a Jos ba, shi kansa Bello bai taɓa tsammanin zai iya aure a wancan lokacin ba. To amma me, tun ranar da Bello ya ɓarar ma Atina kalwa bai ƙara samun tunanin kanshi ba sai na 'yar tsakuwar ƙauyen su wato Atine. Shi kansa har mamakin kansa yake, ba abin da yake burge shi da Atinin gidan mai kalwa irin tsiwarta da ƙaunar babanta. Dama ya sha jin abokansa ya ku bayi ko masu take masa baya na cewa wai yarinyar dan tana da kyau take tsiwa da jin kai, ba kuma wanda ya isa ya taɓa babanta duk faɗin ƙauyen ta ƙyale sa, ko waye kuwa, komai tsawonsa, komai gemunsa, haka komai karon rawaninsa. A nan ne Bello da ya ji wannan labarin sai abin ya bashi mamaki, ya ce kowaye to shi kwa sai ya sa Atina kuka. To wallahi ban da shi, shi ya zamo mutumin da sai ya sa ta bakin ciki da takaici a cikin ƙauyen. Tuni daman suka shirya tsokanar da za su yi mata, tun da ta ce babanta ne ba ta so a taɓa mutuncinsa. Tsokanar da ta jawo mai ɗimbin nadama daga baya ya faɗa mawuyacin halin ƙauna Atine, ƙaunar da bai taɓa yi ba a rayuwar shi, bai kuma taɓa tsammanin wai namiji na yi wa mace ba. Ranar da Atina ta kawo Bello rigar ruwan shi ta dangurar ta ce ba wanda ya isa ya taka mata uba kuma a cikin gidan shi, har kukan tausayi sai da Bello yayi. Daga ranar bai ƙara mu'amala da su Jibir ba, dan a ganin shi duk su suka jawo mishi.
Ya zauna ya zana wa Atina doguwar wasiƙar ban haƙuri da nuna mata cewa tsokana ce kawai suke mata da raha da sanin halinta. Abin haushi, Atina bata iya karatu ba. Wasiƙar na cikin kayan shi da ta bayar a dawo mishi da su, ko buɗewa ba a yi ba. Da ta tabbatar Atika zai aura, nan ta dawo mishi da kayan. A rayuwar shi ba zai mance da ranar da ya je yi wa baban Atina ta'aziyar gwaggon Atina ba. Ya shaƙi wani irin turare mai kama da na 'yan bori. Tun daga ranar rayuwar shi bata ƙara komawa yadda take a baya ba. Jin kansa yake kamar ba shi ba. Ga wani suna da ke ta kowa a kwanyarsa, wai Atika maimakon Atine. Bayan an sallamo shi daga asibiti, ya ji duk Atina ta fice mai a rai, Atika kawai yake son aure. Ya shiga tambayar kansa, shin mai ma ya gano a jikin wannan ƙwailar yarinya? Ba kuma zai manta ranar da Muhammad Jos ya shigo da ita gidan shi na bayan gari ba. Suna zaune da su Fatima. Bello jiya kamar ma bai san Atinan ba sai ranar. Su Fatima suka ce da ita kamar kendir, ya kasa tsawatar musu, sai ma ya ga dacewar sunan da halittar Atinan. Kai shi bai ma taɓa ganin siririyar yarinya irin ta ba, ba dan tana da kyan fuska ba da an ce da ita ba mace ba ce. A nan ma jiya ya ƙara tsananta tare da ganin shirmansa da wautarsa wai na neman aurenta a baya. A rayuwar shi ba zai taɓa mancewa da Muhammad Jos ba, wato abokinsa. Yakan tuno ranar da Muhammad ya sa shi gaba a ranar da ya tura kayan neman auren Atika gidansa Atine. Ya yi ta mishi kuka da hawaye jaɓe-jaɓe kamar ba soja ba. Ya ce, Bello, me ke damunka? Shin ka yi gamo ne? Wannan wani irin wulaƙanci ne? Amma shi ɗin ko gezau ya ce bai canzawa, Atika yake so ba Atina ba. Idan shi ne ubansa to kada ya aura mishi Atika. Akwai sanda zuciya ta ciyo Muhammad ya ce wallahi in ya gama karatu Atina ba ta yi aure ba zai aure ta. Bello ya ce da shi ai sai yayi, dama tuni ya gane take-takensa akan Atina son ta yake. Wannan ne fusatan Muhammad Jos ya rabu da Bello. Shekaru 3 bai neme shi ba, daga baya ne karatu ya sake haɗa su suka koma kamar da, dan ya lura Bello bai auri Atika ba. Abin da ya faru shine ranar da Bello ya kai zancen ga waziri sai ya zazzage shi ya ce ya zai mai da shi ƙaramin mutum a idon duniya, yaya sun gama komai na aure, ɗaurin aure kawai ya rage, ya dawo ya ce yar yake so ba ƙanwar ba. Wannan karanta ne, manya ba sa magana biyu, kuma ko bayan ransa bai yadda wani cikin 'ya'yan shi ya nemo Bello auren Atika ba. Ina Bello idanun shi sai rufe ruf, baya ji baya tunanin komai sai Atika. Ya kai ƙarar waziri wurin mai martaba kan yaƙi nemo mishi auren da yake so, amma dan kawaici irin na mutanen da, mai martaba bai shawara da waziri ba, ya tura mutane kai kayan Bello wa Atika gidan mai kalwa. Waziri na zaune, Malam Mamman ya zo ya same shi wurjanjan yana tambaye shi wa Bello ya aika wa lefe cikin 'ya'yansa. Ya ce wallahi ba da yawuna ba, ban ma san Bello ya aika ba, yaran yanzu ne ka haife su ba ka haifi halinsu ba. Ya sa wa Malam Mamman kuka yana roƙon shi kada ya aura Bello 'ya'yan shi ko ɗaya. Malam Mamman ya ce a'a ba za a yi haka ba, shi fa zai zauna da yarinya, na haka ba ruwan shi, wanda yake so cikin 'ya'yan shi shi zai aura masa, dan Bello ya fi ƙarfin komai a wajen shi, kuma da Atika da Atini duk ɗaya ne ba bambanci, in ji mai kalwa. Mai martaba ya kira waziri ya tausashe shi da cewa ya ƙyale Bello tunda shi ya ce yana so. Wata baiwa gidan waziri ce ta tsegunta wa Hajiya Rabi, wato mahaifiyar Bello waziri, cewa matar baban Atika da Bello zai aura ana ta labari a garin cewa ta asirce Bello ya koma wa auren ‘yarta ba Atina ba, hatta ciwon da ya kwanta a Jos ita ce sila, domin asiri ne ke bin jikinsa. Kuma su don kuɗi da sarauta suke son Bello, amma ƙauna ta haƙiƙa Bello Atine ke yi mawa. Mahaifiyarsa ta ce au haka ne, ya ƙeƙi ‘yar uwarta ya je inda za a halaka shi, to su duka bin to wallahi sai dai su rasa, ba wanda zai aura. To haka dai ita mahaifiyar Bello da yayarta Fulani, wato mahaifiyar Tahir, suka tashi tsaye wajen nema Bello makarin asirin da Lami mahaifiyar Atika ta yi ba tare da sanin mazajensu ba, wato mai martaba da kuma waziri. Su ne da aike har Chadi. Haka nan Fulani mace ce mai tsananin riko da addu'a da tsayuwa akan addininta, nan ta shiga ma Bello roƙon Allah ba ji ba gani. Ita ko Hajiya Rabi ta ƙarfi da yaji ta miƙe da san raba Bello da Atika. Duk abin nan da ake yadda zaka tabbatar mummunan asiri aka yi Bello. Bai taɓa ganin Atikar ba banda ranar da suka fara haɗuwa da Atine. Bai kuma taɓa neman ya ganta ba illa sunanta a bakin shi rambaɗaɗau kamar shi ya raɗa mata.
An ɗaura auren shi da Atika ranar Asabar da niyyar sai ya koma Jos karɓar takardun shi na inda aka tura shi ƙaro karatu, sannan ya dawo su tafi England tare. Bayan dirar shi a Jos kuma sai ya riƙa tambaye kanshi me ke damun shi ne zai ce ba zai aure Atina ba bayan ita ɗaya kaɗai zuciyar shi da ruhin shi ke so da ƙauna. Sai a lokacin ya tuna wai an ɗaura auren shi da yayarta Atika da bai ma taɓa gani ba. Hankalin Bello ya tashi, ya rasa abin da ke masa daɗi, ya tuno sallamar shi ta ƙarshe da Waziri inda ya ce, to Bello, hankalinka ya kwanta ka aure Atika, amma ina gaya maka gaskiya, haƙƙin 'yan malam mama ba zai taɓa barin ka kwanciya hankali ba. A daddafe Bello ya yi abin da ya kai shi Jos, ya dawo Ƙaraye. Kai da ganin shi kaga wanda damuwa da nadama mara iyaka ya yi wa lugu-lugu, tamkar ba ango mai shirin ɗaukar amarya sweet system ba. Da daddare a turakan mahaifiyar shi Hajiya Rabi ya kwanta cikin kujera kamar ya ihu, ta yi banza da shi, sai da ta mula sannan ta ce, uwa amarya kana ta aiki, baka je ba kun gaisa da Atikar taka ba. Amsar da ya bata ta bata dariya, wai tambayar ta yake wace ce Atika? Ta ce, ah, matarka mana da aka ɗaura muka aure sati ɗaya da ya wuce. Sai Bello ya sa mata kuka, wai shi bai ce da su su ɗaura mishi aure da kowa ba sai Atine, ya za su ta gayyara mishi rayuwa suna sane da irin ƙaunar da yake ma Atine? Tausayi ya kama ta, kin san mahaifi. Ta tabbata lalle Bello ya dawo Bellon shi a lokacin da bakin alƙalami ya riga ya bushe. Mahaifiyar Bello ta kira Waziri, nan ya zo ya ga halin da Bello ke ciki, yana kuka sosai kamar ba Bello ba, duk akan bai ce wai sa aura mishi wata ba Atina ba. Bayan zagi ta uwa ta uba da Waziri ya sauke wa Bellon kwando-kwando, bai gaya mai wata kalma mai daɗi ba, ya fice ya bar shi. Aiko cikin dare Bello ya rubuta takardar saki uku cif ga Atikar na Lami, yana ganin wannan hanya ce mafi sauƙi da Waziri zai sake nemo mishi auren Atinan shi. Wayyo Allah, ya ƙara dagula komai, domin da Malam Mamman ya kawo wa Waziri takardar sakin da Bello ya aika ma Atika, Waziri asama shi ce ta tashi na bakin cikin da Bello ke guma mishi, ya ce ya tattare nashi nashi ya bar mishi gida. Babu irin bambaki da roƙon da mahaifiyar Bello ba ta yi ba na ya gane Bello ba yin kansa ba ne, duk waɗannan abubuwan da yake yi asiri ne, aikin asiri ne. Amma ran masu mulki ya ɓaci, domin ko Waziri cewa idan Bello ba zai fitar mishi daga gida ba, ita uwar shi sai dai ta fita. Bello na kuka ce inna shi ta zauna shi zai fita. Nan ya kwashe kayan shi ya koma ɗakin Tahir da ke gidan mai martaba, wanda a lokacin shi Tahir yana Washington. Bello ya share hawaye a lokacin da ya tuna da cewa ya rabu da aboki na gari, wato Muhammad Jos, ya rabu da shi a lokacin da yake tsananin buƙatarsa, ya san da yana nan to da al'amura sun zo mishi da sauƙi. Ko ba komai Muhammad Jos zai shawo mai kan Atine da babanta da Waziri kanshi akan su fahimci cewa ba yin kansa bane. To amma Muhammad yana Lagos wajen aikinsa na soja, gashi ko namba wayarsa ba shi da ita. Innan Muhammad Jos da ta rage mashi ɗaya a duniya ta rasu, ba ta tsaya ta ga matsayin da Muhammad Jos ɗin ke son kaiwa a aikin soja ba. Allah kenan. Ya nemi yayan shi Tahir a waya, ya zayyana mishi duk halin da yake ciki tare da neman shawara mafita a gare shi. Tahir ya ce shi dan me ya nemi aure tun farko bai gama karatu ya fara aiki ba. Sai Bello ya ce so ba ruwan shi da wannan, san Atine ya fiye mishi komai muhimmanci a rayuwar shi. Shi ma Tahir din dan bai taɓa faɗawa a san bane shi yasa. Tahir sai ya dariya ya ce ba ma zan taɓa ba insha Allahu, me ake da shi tunda ko zai sa mutum a cikin problem da har ya raba shi da iyayen shi. Ya ɗora da cewa na so in ga wannan Atinan Bello, in ga shin me ta ja hankalinka da shi har kake ƙaunarta haka broda. Abin mamaki kuma jahila, imagine a ce kamar ka Bello kana son jahila. Bello ya rintsa ido jin zafin Tahir ya kira Atinan shi jahila, sai ya ce shawara ba cin fuska Bello bai. Nan Tahir ya tuntsire da dariya ce ka yi haƙuri, ba wai ina nufin haka bane, ina dai mamaki ne, amma ina ga ka bi ta kan mai martaba, na tabbata zai fahimce ka fiye da Baba Waziri. Ita ma kuma Atinan ka neme ta ka ba ta haƙuri, in har tana son ka, ni na gaya maka za ta fahimce ka ba kuma za ta ƙullace ka ba. To Bello shawarar Tahir ya bi, sai da aka kwana biyu ya doshi sarki da alfarmashi na a sake nemo mishi auren Atine, yana kuka da idanun shi da alƙawarin wannan karan ba zai ba su kunya ba, su ceci rayuwar shi, su tausaya mishi, in ya rasa Atine bai san yaya rayuwar shi za ta kasance ba. Mai martaba ya murmushi karo na farko da Bello ya nemi wata alfarma a gare sa ya gaze masa, ya ce wai ido da kunya.
Dan Malam Mamman yana talaka ba zai dinga mai yawo da hankali ba, ko ba komai ya girme shi, in ya ƙara dosar shi da wannan magana ya zama dattijan banza. Da ƙyar mutuncinsa bai zube daga idanun mai kalwar ba a halin yanzu. Mai martaba ya ɗora da cewa, saboda haka Muhammad Bello, in har kana son albarka a tare da kai, ka haƙura da Atine, ka haƙura da Atine. Sai da ya maimaita mishi wannan har sau biyu. Bello ya yi kuka, kukan da wani namiji bai taɓa yi ba a rayuwar shi, wai dan ya rasa mace, kukan da bai taimaka ba ko kaɗan wajen rage azabtuwar da ruhin shi ke yi da ƙaunar Atine. Ji yayi ya tsani kansa, ji yayi rayuwar shi ba ta da sauran amfani, to amfanin mai gare ta ba tare da Atinen da ya ƙwallafa rai a kanta ba? Me matsayin shi a zuciya Atine yanzu? Mayaudari, in fact, har abada ma za ta sake son shi kuwa? In ya tuna haka sai komai ya sake dagule mishi, ya shiga juyi da watan gaririya a kan gado har sai ya fidda hawaye zai ji sanyi-sanyi a ran shi. Ranar da hawaye ya zuba akan fuskar Bello, tamkar zarare yake komawa, inda duk ya duba a cikin ɗakinsa a kowace kusurwa Atine ke gani tana cewa, sunan ka ɗan Ƙaraye mana. Idan ya miƙe ya isa gare ta sai ya ci karo da bango, nan kuwa ke dunƙule hannu ya naushi bangon yana kuka mai rikitarwa. Rannan a irin halin Fulani mahaifiyar Tahir ta riske shi ya riƙe ƙirji yana ta juyi da kiran sunan Atine. Tausayi ne ya kama ta, ta zauna ta so mai nasiha mai ratsa jiki akan muhimmancin yadda da ƙaddara da kuma biyayya ga maganar iyaye don samun kyakkyawar rabo a gidan duniya da lahira gaba ɗaya. Sai ya ce wai shi ƙirjin shi ne yake ji yana mai mugun ciwo, ji yake tamkar zuciyar shi za ta tsage. Yayi yayi ya daina amma ya kasa. Sai ta sa haɓar mayafinta ta share hawayen da suka cika mata ido, wai duk kwalisa irin na Bello, Bellon da bai barin ko gashin baki tare da shi, amma shi ne ya koma haka duk kasin ba babu kyawun gani. Wai yau Bello ne da kaya a cikurkuɗe, Bellon da ko karin hular shi daban ne da na sauran maza. Ita tausaya mishi take iyaka, da kanta ta samu Waziri ta nuna mishi matsalar Bello ba ta aifi shi da shi ba ne, lallashi daban baki yake nema. Waziri ya ce shi ma daga baya ya yi tunani, tuni ya yafe mishi, amma aure ne ba zai kuma nemo mishi ba, ko da ku Bellon zai mutu. Bello ya san baban shi kaifi ɗaya ne, daga ranar Ƙaraye ta fice mishi a rai. Ya tafi Ingila shekaru ukun da aka tura shi. A can ne suka shirya da abokinsa Muhammad Jos, inda wanda ya san azabar san da Bello ke wa Atine to Muhammad Jos ne, don kullum suna tare, bacci wannan ɗaki ɗaya suke yin sa. Duk hirar Bello Atine, duk rabin zancensa Atine ne, amma ya alƙarwanta ma ransa cewa ya haƙura da ita don mutuncin iyayensa a idon Ƙaraye. Kamar yadda suke faɗi. A lokacin da Tahir ya fara aiki a Abuja, ya ce da Bello tunda magana ta ƙare to lallai ya auri Fatima ko don ya faranta wa iyayensa. Wayyo, Bello bai tsallake maganar yaya Tahir, ina ƙwandala wannan da zai ɓatar haka kawai ko ta fannin karatun shi Tahir ne yake bashi. Ya ɗauke wa iyayensu hidimar karatun ƙannen shi duka, musamman shi Bello da yake ɗan gaban goshinsa. A lokacin Fatima ta kammala diploma ɗinta a Bayero, duk wasu hidindimun shi a Ingila Tahir ne yake yi, ko sadaki bai bari ƙwandalar Bello ta yi ciwon kai ba, kamar ba ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya Bellon zai aura ba. To shi ko shege ne ya isa ya ce bai san ƙanwar Tahir sai wata daban wai ita Atine? Domin ko Bello ya tabbatar ya rasa Atine har abada. Auren shi da Fatima da farko kamar ba aure ba za a ce, don saƙon, minti, awa ko daƙiƙa bai wuce Bello bai ambaci Atine ba. Sai ga ta wai yau a matsayin matar da Yaya Tahir zai aura, ita ce ta zo cikin Ƙaraye a wannan lokacin? Bello Waziri tun daga lokacin da ya ji zancen cewa Yaya Tahir ne zai auri Atinansa, nan fa hankalinsa ya tashi gaba ɗaya, ya birkice tamkar mahaukaci. Suna ɗakinsa na gidan mai martaba shi da abokinsa Muhammad. Muhammad shine mai tausarsa akan ya yi haƙuri ya danne zuciyar shi, shi kuma Bello ya dage akan ba zai bari wani ya aure masa Atinansa ba. Muhammad yana nuna masa irin halaccin da Tahir da iyayen Tahir ɗin suka yi masa, bai kamata akan mace ya rufe idon sai manta alkhairin ba. Amma ina san Bello ya ƙi yarda da wannan batu na abokinsa, har dai Muhammad daga ƙarshe shi ma ya ji haushi ya ce, to ba da ni za a yi wannan ɗiba albarkan ba, tun da kai ba za a baka shawara ka ɗauka ba, to kai duk abin da ka ga dama, do whatever you want. Sai dai na gaya maka gaskiya, abin da aka yi shi cikin fushi sai an yi nadama aikata shi. Wannan cin fuska ne, yaya kake behaving as lunatic? Zan tafi.
Kai duk rashin mutuncinka kai kaɗai, amma ban da ni.
Fulani da ke bayansu ta ce, "Kai Muhammad, ba aka ake ba, ni ma na san yarinya ce a tunan Bello yake nema, abin da yasa ban ce komai ba dan ban ji Bello ya ƙara yin zancen ta ba, tun da haka ne ku kira min shi baban Jawad." Gaba ɗaya suka dube ta. Fulani ce mahaifiyar siyan labai, ashe tun ɗazu tana tsaye tana sauraron su. Kunya da nauyi sun lullube Bello, shi kansa ya san bai yi daidai ba, to amma ya zai yi, ya zai yi? Hawaye suka zubo mishi shar, suka ci gaba da zuba a kan fuskarsa, suna ɗiga a kan tafin ƙafar Muhammad Jos. Muhammad ran shi ya masifa ɓaci kamar zai kuka, ya ce, "Ran ke daɗe, kiwa Allah, kiwa daraja annabi, kada ki shiga maganan nan. In Bello na hauka kowa ma sai ya haukace. Idan har kika gaya wa yallaɓai komai zai dagule, magana auren Zubaida ta wargaje. Ni zan iya lallashin Bello." Fulani ta yi murmushi ta ɗaga masa hannu tun bai gama magana ba ta ce, "Muhammad, ka san so? Ka san san da Bello ke wa Atini, baka taɓa faɗawa a san wata ba, baka taɓa ba. Shi yasa kake ganin Bello bai yi daidai ba. Bana jin yaron nan wato Tahir sai Jawad, amma ka san dan Bello ya auri Zubaida tamkar Jawad na gaban baban shi ne ko?" Muhammad Jos ya san Fulani wayayyen mace ce mai nuna nata ba nata bane, shi kunya ma kaɗai ta ishe shi. Da ya san haka za ta faru ko kusa ba zai biyo shi su shigo gidan ba. Ya harari Bello tamkar ya kai mai naushi yake ji. Ya share zuban da ke keto mai a goshi, sannan ya ce, "To amma kafin ki zartar da hukunci ranki ya daɗe, ki yi tunani. Na san akwai kawaici a cikin abin, amma kada ki kira yallaɓai don Allah, sai ya zo don kansa." Nan ya fice. Bello ba shi da zaɓi banda ya bi shi tamkar wanda aka yi duka ko kuma wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Nan ya tashi, tafiyar yake ta fi kama da jan ƙafa ko kuma jan gindi, baya ko iya ɗaga ido ya dubi jama'ar gidan, balantana barori da ke faɗuwa suna kwasar gaisuwa a gare shi. Gidan shi na bayan gari wanda ke jikin katafaren European building ɗin da Tahir ya gina a jikin nasa, nan suka dosa. Babu mai magana da ɗan uwansa a cikinsu. Ya tsaya a baranda ya shiga tattalar da hayakin taba da ƙarfi, idan shi jazir sun razana Muhammad Jos. Niyyar Muhammad da sun shiga ya rufe shi da zagi, amma abu ɗaya yayi, wato lallaɓawa, ya zare bullet ɗin da ke jikin ƙaramar pistol ɗin Bello da drawers ɗin shi gaba ɗaya inda ya ajiye duk wasu bindigu. Nan ya biya zare bullet ɗin kowace, sai kuma tausayi ya kama shi da ya dubi Bellon. Muhammad ɗin shi ma'abocin fara'a da son barkwanci, amma lokaci ɗaya ya zabge ya koma kamar mara imani, kamar bai taɓa yin dariya ba a duk dalilin su. Muhammad Jos ya la'anci su, ya kuma goda Allah da bai taɓa ɗaura mishi ba, ko da yake ya tabbata in shi ne ba zai ɗauki abin da zafi haka ba. Balla mutum ne mai tsananin zafi, ɗan shaf-shaf, komai a yi shi a lokacin da ya dace, shi yasa komai ma ya zo mishi mai zafi. Da a ce tun farko ya bi shawararsa da ba a yi wannan abin kunyar ba. Ya san Fulani dole ta gaya wa 'ya'yanta. Ya yi tsaki ya buɗe firji ya fiddo lemon tropical mai sanyi ya ɓancire hancin ya miƙa Bello. Bello ya karkatar da kai zuwa gefe ɗaya. Muhammad Jos shi ma ya karkatar da kai yana murmushi ya ce, "Ka sha dan Zubaida."
Bello ya harare shi, kana ya amshi lemon. Muhammad Jos ya ƙwace karan tabar da ke hannun shi, ya kashe, ya cillar, ya kuma tura hannu cikin aljihun shi, ya ɗauki kwalin tabar gaba ɗaya ya sa a dustbin. Zaman kurame suka yi na tsawon awa guda, shiru ba wanda ya ce da ɗan uwan shi cikanka. Can Bello kamar an tsikare shi, ya miƙe ya fito waje. Muhammad Jos ya biyo shi. Bello zai shiga seat ɗin direba. Muhammad Jos ya ƙwace ya zauna cikin murmushi ya ce, "Ala sabbina ne, sai ina muka yi?" Sai kuma ya kalli gidan yallaɓai sannan ya ce, "Wannan gidan na yallaɓai, wato sabon ginin nan tukunna ma da ake ta faman gyare-gyare, sai ka ce yau ne za a kawo amarya." Bello cikin hargagi ya ce, "Ni ba ni da gidan iyaye da zaka tambaye ni ina zan je ne? Da Allah da na zancen wani gidan yallaɓai." Dariya ta ƙwace wa Muhammad Jos wadda ta ƙara tunzura Bello. Muhammad Jos ya ce, "Allah ya bada haƙuri wa Majesty, gani ba ci ba ne, tauna ba haɗiya ba ce." Nan ya ja motar sai haraba gidan waziri. Bello ya zube a babban falon waziri, ya tasa shi gaba yana huci, bai ce komai ba, shi ma wazirin haka. Shirya kuɗaɗen sadaki waziri yake da kanshi, 'yan dubu-dubu sabbi kar cikin ƙatuwar jaka. Kai ka ce bai san Allah ya ruwan tsirar Bello a wajen ba a cikin falon. Bello ya soma rera kuka tamkar wani ƙaramin yaro.
Yanzu baba, da saninka za ku min haka? Baba, ka san fa ina son Atine, ba tun yau ba, ka sani tun tana ciciyarta na auri Fatima a bisa son ranku, to ni akan me ba za ku bani son raina ba? Yanzu baba, har ka fi son farin cikin Tahir da nawa? Waziri ya kammala jera kuɗi a jaka, ya jazib ya zuge, kai ka ce da kututturen ice Bello yake magana. Waziri ya miƙe zai fita, sannan ne ya ce, lalle Bello ka isa soja, tunda har ka iya ka doshe ni da zancen 'yar gidan mai kalwa a karo na biyu, a kuma kan cinikin yayanka, to ka sani Allah ya haramta ciniki akan ciniki. Wallahi ko ba Tahir ne zai auri yarinyar nan ba, ba za ni ƙara nemo maka aurenta ba. Nan ka zo ka sa ni jin kunyar jama'ar gari, ka ce kana neman ƙanwa, ka dawo ka ce kana neman yar. Nayi na yi da kai na fidda, nayi na yi da kai na fidda ma hawaye na kan ka fidda ni kunyar bawan Allah nan, ƙarfe idanka ka baɗa mishi toka, kai wata Atika kake so, baka san wata atina ba banda kanwar Atikar. Sannan yanzu dan Allah ya saka mata ta koma mutum, ka dawo ka kawo min zancen banza. Da can kana son ta baka nemi inda take ba shekara da shekaru ɗaiɗai har shekaru 8, sai yanzu bayan ya gama wahala da yarinya ya maida ta mutum ka kawo mana zancen hofi. An ce ma ni tsohon banza ne? Kana auren kanwar shi ka haɗa neman aure da shi saboda kai baka san mutunci ba, batuli ne kai mai manta alkhairi. Dubi idanunka fiki-fiki, wai za ka auri yarinyar da Tahir zai aura, ko kunya baka ji Bello? Kai wai wata Atika kake so, baka san wata atina ba banda kanwar Atikar. Sannan yanzu dan Allah ya saka mata, to kuma sai ka zo min da wata magana bayan yarinya ta koma mutum, ka dawo ka kawo min zancen banza. Da can kana son ta baka nemi inda take ba shekara da shekaru ɗaiɗai har 8, sai yanzu bayan Tahir ya gama wahala da yarinya ya maida ta mutum, ka kawo min zancen banza, zancen hofi. An ce maka ni tsohon banza ne? Kana auren kanwar shi sannan ka haɗa neman aure da shi saboda kai baka san mutunci ba. Batuli ne kai Bello mai manta alheri. Dubi idanunka fiki-fiki, wai zaka auri yarinyar da Tahir zai aura, ko kunya baka ji Bello? Saboda Allah, ka ga sadakin Zubaida yar gidan mai kalwa, gobe zan danka ubanta. In ce ko Allah ya kai mu gobe kaga an shafa Fatiha, ka haƙura ka koma inda ka fito, ka haƙura da matarka guda ɗaya, ka roƙi Allah ya tura ma santa, wato Fatima. Waziri ya yi shiru yana duban Bello. Babu alamun Bello yana sauraron shi, domin jakar kuɗin hannun shi kawai yake bi da kallo, wanda yake ji tamkar ya fusgota ya bulbula mata fetur ya ƙyasta ashana. Yana tunanin muddin wannan jakar ta bar gaban shi, shikenan ta mai gingime man shamaki da atinansa, abinda bai taɓa kawowa a cikin mafarkinsa ba. A kullum mafarkinsa na nuna masa zai dawo ta rana ya auri Atine, komai daren daɗewa yana da yaƙinin Atine ba za ta taɓa iya auren wani ko wasu ba sai shi, tunda shine first love ɗinta. Shi ya buɗe mata ido da soyayya, bata san menene son ba sai akan shi. Daidai da rana ɗaya bai taɓa kuskuren wannan mafarkin ba. To ta yaya Atina ta yi masa haka? Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Tausayin Bello ne ya kama Waziri, domin gani yayi Bello ya zabge ya yi duhu cikin kwana ɗaya kacal. Bai san sanda ya dawo ba, ya tsugunna ya dafa kafaɗin Bello gami da cewa, Muhammad Bello, ana barin halas don kunya. Dama Allah ya yi Fatima ce matarka ba Zubaida ba. Baka yadda da kaddara ba ne Bello, baka yadda da haƙuri ba, baka iya juriya ba. Idan Zubaida matarka ce, sai ka ga wani sanadi ya zo wanda za ka aure ta a gaba. Bello, komai ya faru kai ka jawo tun farko. Me yasa ka nace wa auren wata can wai ita Atika ba Atina ba, alhalin ka san kana son ta? Bello ya sadda kai, kalamin mahaifin shi na sanyaya mishi zuciya ƙwarai. A sanyaye ya ce, wallahi ranka ya daɗe, ni ma ban sanya aka yi ba. A lokacin ni kaina ji nake tamkar ba ni ba, amma ko su malaman ma sai dai su rufe ido su mance da ni, amma sun san ina son ƴarsu. Tun tafiyarta ba rabu da ƙofar gidansu ba. Na bawa mai kallo a haƙuri, ya ce ya yafe mani. Ban san dalilinsa na ƙin gaya min inda take ba, haka ban san dalilinsa na yin haka ba yanzu, wato na bawa wani aurenta ba ni ba. Wasu hawaye ne suka fiddo a guje. Waziri ya sadda kai ƙasa, sai daga can kuma ya ɗago bayan wasu 'yan daƙiƙai, kana ya zuba wa Bello idanu, sannan ya ce, kada mu zamo masu son kanmu Bello, kada mu ci amanar Tahir, bai cancanci haka daga gare mu ba. A matsayina na mahaifinka Bello, in har na isa in gaya maka ka ji, to kada ka ce da Tahir komai akan wannan batu, kada ka ɓata wa matarka da ɗan uwanka. Wallahi ko yaya makamanciyar wannan ta shiga kunnen Tahir, ba zai auri yarinyar nan ba, cewa zai ya bar maka. Haba Bello.
Kai ba za ka iya kwatanta irin karamcin da yake maka ba? Ban taɓa kawowa ko a mafarki za ka iya haɗa neman aure da Tahir ba. Sannan ita yarinya in kai mata haka baka kyauta mata ba, tunda baka san wani al'amari a tsakaninsu wanda yake faruwa ba a shekarun da ta tare a gidan shi. Ka bar wa Allah lamarinsa sai ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi. Ka koma ka tafi da Fatima gidanka. Idan ka bar ta a nan abin da ke ɓoye zai fito. Gidan sarauta baya raina gulma da tsegumi. Kana ji na Bello? Zancen yaushe kuma tunda uwarsu ta ji, Bello ya faɗi a ransa. Amma a fili sai Bello ya bi umarnin mahaifin shi kamar da gaske. Nan ya fito daga gidan ya samu abokinsa yana jiransa, wato Muhammad Jos. Nan ya shiga mota suka tafi. Suna cikin gudu da motar ne Bello ya ja birki. Ƙu! Hakika ya razana Muhammad. Muhammad ya saurin take birkin motar gami da ce masa kada ya kifar da su kafin ya ankara kuwa. Tuni Bello ya yi round da kan motar ya shiga keta lunguna har ya tadda gidan mai kalwa. Nan ya ci taya ya tada wata irin dunkulalliyar ƙura a ɗan tsukekin lokon da mota ma ba shiga take yi ba. Haka ya kukkuje ta ya shiga cikin zafin nama. Muhammad Jos ya yi saurin danna wani abu a jikin motar. Gilasai baƙaƙe suka mamaye gurbin farare yanda ba za a hango su ba. Hakanan ƙofofin ba damar buɗuwa. Ya ce a hankali, Bello, kashe mu za ka yi tun ban tara iyali masu min addu'a ba, ka bar su class orphans wato marayu akan farin cikin ka kai kaɗai. Shin Zubaidan nan ita ce kaɗai mace a duniya? Tukum yanzu ma da ka ɗauko mu ka zo gidansu, me za ka yi 'yar mutane? Bello ya dubi Muhammad Jos sannan ya ce, me kuma zan yi wa Atine? Tambayar ta ba kawai zan yi dalilin ta na min haka. Nan ya kama murfin motar da nufin buɗewa, amma ko gezau sai can ya harari Muhammad cikin matsanancin takaici ya ce, wai me yasa kake min haka ne Muhammad? Me yasa ka ɗauke ni mahaukaci? Muhammad ya ce, yo ba dole in maida ka mahaukaci ba, dubi kayan jikinka, kakin soja a fagen fama da su zaka gidan mutane a ƙauye ka razana musu ƴaƴa. Bello, anya are you in your full sense? Kana cikin cikakken hankalinka kuwa? Shiru yayi bai amsa masa ba, ya koma ya zauna. Nan Muhammad Jos ya soma lallashinsa cikin tattausan murya, ka yi haƙuri Bello, mu koma gida, ka fidda wannan kayan na jikinka, kada ka sa mutane su firgita. Bello ya shiru tamkar Muhammad da dutse yake magana. Duka ɗaya ya yi wa ƙofar, duka ɗaya wa ƙofar motar da ƙarfi ya buɗe ta. Nan take ya fito, ɗan Jos ya bi shi da idanu, baki a buɗe. Bello ya iso ƙofar gidan, Awwal na sawo kai zai fito, sauran kaɗan sai karo. Mamaki ya kama Awwal, amma ya ta maza in ji mata, ya miƙa wa Bello hannu suka yi musabaha. Bello ya ce, Atine sun iso? Awwal ya gyaɗa kai cike da zargi yana dubansa sama da ƙasa, sai kuma ya tuna tsakanin Bello da Yallaɓai, don haka ya juya cikin gida. Aisha ya hango a kurkusa, nan ya kiranta ya ce, ina amarya, ki ce tana da baƙi a ɗakina, ƙanin Yallaɓai ne, wato Muhammad. Aisha ta dariya ta ce, Uncle Muhammad mijin Anti Fatima, ka ce masa tana zuwa. Aisha ta ratso mutane, ta haɗa jus da ruwa, ta ba Awwal wai ya bashi kafin ta taso ni. A sannan na idar da sallar la'asar kenan, ina canza kaya zuwa farin cotton lace sassauƙa mai yarfan ƙananan duwatsu kala daban-daban, brown net ne na amfani da takalmin ruwansa da jaka. Ina cikin fesa turare, Aisha Harɗo ta leƙo, Zubaida kina da baƙo a ɗakin ya Awwal. Nan ta wucewarta ta ci gaba da hidima, domin dai ita 'yar hidima ce, tunda muka iso ko na minti ɗaya bata zauna ba. Na tambayi Fa'iza ko suwaye, Fa'iza ta ce ina za ta sani ita da take kwance. Ba tare da wani dogon tunani ba, na zura takalma na na nufi zaure. A zauren mu wani ƙamshi ne da na tabbatar da na daɗe da sani. Iyaka tunanina, waye ma mamallakin wannan ni'imtaccen turare? Amma iyaka tunanina bai bani ba, don haka na sa kai tare da sallama. Ya juya baya ga wani rubutun ajami na wasu shekaru masu yawa a baya, hannayen shi duka biyu harɗe a bayan shi, bai amsa sallama ba, kazalika bai jiyo ba. Na sake sallama, na shigo tsakiyar ɗakin, wato ɗakin ya Awal. Gabana ya soma dukan tara tara ba uku uku ba. Wannan dogon mai jiki irin ne labai cikin kowane hali ba zan mance kamannin shi ba, kowane irin hali ba zan kasa gane shi ba. Lumsansun idanun shi ya sarƙe cikin idanuna da kallon da ya san very irresistible ne a gare ni, tuni na san dare a tsaye. Ya soma taku zuwa gare ni, har yanzu idanun shi cikin nawa baya ko kiftawa. Na soma ja da baya, shi kuma bai bar ni ba har sai da na dangana da katakon gadon ya Awwal na tsaya cak.
Ƙirjina na harbawa, zuciyata na neman faso allon ƙirjina saboda tsabar tsoro. Idanun shi sun kaɗa sun yi jazur tamkar wanda aka watsa ma barkono. Na ga kamar zai yo kaina, tuni na tsugunne a ƙasa. Na ɗauka ja na zai yi, amma shi ma sai na ga tsugunnawa yi. Na kai hannuwa na duka biyu na rufe kaina, ko mayafi ban yafa ba. Kin san amarya a gidan waninta. A hankali cikin wani irin murmushi da ya fi kama da kuka ya ce, "A tuna ko Zubaida?" Sai kuma ya miƙe da hanzari ya rufe ƙofar ɗakin Awal da sakata. Na tsorata, na gegece, na rikice, na soma kuka na ce, "Bello, me haka? Wannan bai dace ba sam. Da na san kai ne wallahi ba zan zo ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne, aure fa zan yi. So kake ka zuba min da martaba a zarge ni akan abin da ba shi ba ne?" Ya fiddo sigari ya cinna mata wuta, ya kai labban shi masu silbi ya yi mata kyakkyawar zuƙa, ya feso hayaƙin a fuskata. Na yi azaman kuɗin da ne fuskata da sauri. Tuna baya
shine roƙo.
To dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace mu a nan, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don sake jin ci gaban wannan labarin. Mun gode. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin.